Na gaya muku watan tonon asiri ba zai wuce ba sai an bankaɗo asirika da yawa. A halin yanzu an maka Murtala Sule Garo a kotu a bisa zargin da ake masa na wadaƙa dukiyar talakawa. Kamar ta gani, wannan ce takardar kotun, kun gani Murtala Sule Garo a sama da kuma 'yan uwansa. Farko da ya kamata ku sani shine Sule Garo ya yi case da EFCC. Barista Muhyi Rimin Gado ya ce abin da ɗan Bello ya faɗa gaskiya ne. Siyan hotel da aka yi a Saudiya gaskiya ne, sai sun tara shaidu makamancin kundi kamar haka kafin su maka mutum a kotu.
Ake maka mun je kotu, zan iya karanta maka case ɗin. Mun je kotu. Wannan Hilton da aka ce an saya ba ƙarya bane. Wannan kuɗaɗe mu a nama ɓangaren Zahraddeen, zan iya baka bidiyon kuɗaɗen da ake cancanzawa. Ba wai ma magana waɗanda fuskokin waɗanda ma suka riƙa cancanza kuɗin muna da su. Saboda ba wai ƙarya yayi ba, ba shari'a ba, wani abu ne wanda mu a gurin mu is facts.
To wani zargi ake wa Sule Garo har aka maka shi a kotu? To makamancin zargin da ake wa Bawa Bola T na kamfanonuwan tace man fetur a Malta. To makamancin shi ake wa Sule Garo. Na farko, Sule Garo shine Commissioner of Local Government. Sule Garo yana da kamfanonuwa guda biyu. Na farko MJ Multipurpose Limited, wanda kuma sunan shi ne Board of Director, kun gani Murtala Sule Garo. Kamfani na biyu AU Future Investment, wanda shi ma za ku gani sunan director din shi ɗaya daga cikin su Garo. Idan ba ku manta ba kuma na gaya muku an riga da an maka Sule Garo a kotu. Kun kula ga MJ da kuma AU, wannan kamfanonuwan guda biyu da kuma sunan shi da kuma sunan wannan Board of Directors ɗin na kamfanonuwan. To Sule Garo sai ba kamfanonuwan nashin nan guda biyu contract da kamar da takarda take yawo, duk wata duk local government ɗin Kano za a bashi naira miliyan 5. A taƙaice dai a watan November 2021 kaɗai kamfanin MJ ya samu naira miliyan 123,525 kamar da kuke gani. Kada ku manta akwai ɗayan kamfanin na AU wanda shi kuma a watan November 2021 an ba shi naira miliyan 91, wanda a wata ɗaya kamfanin da ake zargi na mutum ɗaya ne zai tashi da naira miliyan 215. To a ƙarshe sai aka gano da cewa fa ana yin transfer zuwa accounts ɗin wasu mutane da suke aiki a Wafa. Wanda kuke gani rasitai ne, da su kuma sai su canja masa kuɗin ya koma Saudi Riyal allegedly. Inda wani kamfani mai suna Next Vision suka ba da receipt. Su kuma wannan kamfani na Next Vision zai sai tamfatsetsen hotel a ƙasar Saudi Arabia kusa da Ka'aba ɗakin Allah. Daga cikin hotel ɗin zaka samu damar hango Ka'aba ɗakin Allah. Amma fa duba da cewa an riga da an maka Murtala Sule Garo a kotu tun July, ma'ana duk wannan takardun da sauran shaidun nan duka zaman suna nan already. Yasa wasu 'yan APC suke cewa fa wannan takardun sun samu ɗan Bello ne daga gidan gwamnati. Kuma tabbas siyasa ta shigo domin a zubar da mutuncin shi Murtala Sule Garo. Shi dai Muhyi Magaji ya ce duk zargin da ake faɗa gaskiya ne, don haka ba zan fasa addu'a ta ba. Ya Allah, duk wanda ke da sa hannu a maidar ƙasar mu Najeriya baya, ya Allah ka mana maganin shi. Allah ya samu dace.